Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sabuwar Rayuwa, wanda yake zuwar muku duk ranar Talata, wallafar Amira Madobi. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda kallon ya matuƙar basu tausayi. Bayan sallah azahar, ya Ahmad ya fito yake ce mata yau su Momi za su dawo, ta shirya kafin magariba su je gidan. Amsawa Iman ta yi, sannan ta ce, "Nasful Qalb, me zai hana a yi musu girki, sannan mu je mu ɗauko su idan sun dawo?" Matsowa ya kama hannun Iman cikin tsantsar farin ciki da ƙaunar matarsa ya ce, "Gaskiya kin kawo shawara mai kyau, amma kuma maganar ɗauko su da Daddy zai je ɗauko su, ko mun je motar mijinta za ta shiga. Duk da haka ko Daddy zai je, your presence matters, idan ta ganka za ta ji daɗi," ta faɗa tare da kashe masa ido. Kai ya girgiza mata, alamar ya yadda, sannan ya ce, "Me za a dafa mata?" "No, wannan kuma kai za a tambaya, me favorite ɗinta?" "Tuwon shinkafa miyan taushe, amma kuma Auta ba ta cin tuwo." "Ok, Auta rigima, ita kuma mene favorite ɗinta?" Kai ya ɗaga sama yana tunanin menene favorite ɗinta, sai ya ce, "Kawai a mata macaroni, ita da Daddy, tunda Daddy baya cin abinci mai nauyi da daddare." Kai ta girgiza cikin gamsuwa, sai ya ce, "Ki maza ki min list abin da za a siyo, na je na siyo." Memo ta ɗauko ta zo ta fara masa lissafi, bayan ta gama ta miƙa masa. Key ɗin mota kawai ya ɗauko ya wuce, ita kuma Iman ta wuce kicin ta ɗaura tuwon shinkafa. "Wifey, tunda mun gama girkin ki bari idan mun yi wanka mun shirya, sai a yi packaging abincin, time na tafiya fa," cewar ya Ahmad. "Haba Nurul Qalb, ka bari kawai ba sai mun yi wanka ba tare ba, kawai je ka yi, ni ma idan na gama zan yi," cewar Iman tana addu'a Allah ya sa ya yarda. Ita bata son ya ce su yi tare, kunya yake bata sosai. Dariya ta basa, ya san me take tsoro. Cikin salon wayo ya ce mata, "Haba wifey, je ki wankan kawai, kin ga kin sha aiki, babu abin da na yi sai grating ɗin kayan miya da yanka kaji, amma ke kika yi tuwo, miya, macaroni da pepper chicken. Kin ga dole na sara miki, kuma na tausaya miki kin sha aiki. Bari na ƙarasa kawai. I love you." Cikin jin daɗi da ƙaunar mijinta ta ce, "No ƙalbi, kawai ka je, bari na ƙarasa." "No Allah wifey, ki tafi kawai kin yi, kin ji?" ya ce mata cikin yaudara. Miƙewa ta yi ta je ta wanke hannu ta wuce ɗakinta, shi kuma dariya ta bashi ya ci gaba da aikinsa. Sauri-sauri ya yi ya gama, ya kai warmers ɗin falo, ya wuce ɗakinsa ya ɗauko kayan da za ya saka. Ya wuce ɗakin Iman. Ita kuma Iman tana barin kicin sai da ta gyara gadonta ta wanke toilet ɗin kafin ta fara wanka. Sai da ya fito mata da kayan da za ta saka sannan ya shige toilet ɗin shi ma. Tana cikin wanka kawai ta ji an buɗe an shigo, da sauri ta buɗe idanu tare da zabura za ta tashi. Ya maida ta cikin ruwa, amma bai ce komai ba. Ita ma shiru ta yi, ta kasa fitar, ta koma ta lafiya a ƙirjinsa saboda rungume ta da yayi. A hankali yake shafa gashin kanta, idonsa a lumshe. Duk suna cikin ruwa, ɗuminsa na ratsa dukkan wata gaɓa ta jikinsu. Kusan mintuna 40 suka ɗauka cikin ruwan, sannan suka yi wanka da taimakon ya Ahmad ya naɗo Khadija. A towel ya fito da ita, ita ta ma kasa kallonsa saboda kunyarsa. Da kansa ya shirya ta cikin wata uban lace maroon da peach kala. Leshin ya yi mata kyau sosai. Shi kuma ya Ahmad yadi ya saka fari mai shara-shara. Kayan bacci ya Ahmad ya diba ya kai mota. Kayan abincin ya Ahmad ya diba ya kai mota da drinks da zoɓon da Iman ta yi. Ya Ahmad yana parking mota Daddy shi ma yayi parking. Su kuma su Momi isowar su kenan. Cikin farin ciki suka gaida Daddy. Ya amsa cikin kulawa. Da gudu Auta ta zo ta rungume Daddy tana murnar ganin su. Ita kuwa Momi ta rungume Iman. Iman cikin jin nauyinta da kunyarta ta rungume ta ita ma. Turo baki ya Ahmad yayi ya ce, "Ni ba a so na shi yasa babu wanda ya rungume ni." Dariya suka yi duka. Aka yi gaishe-gaishe suka wuce mota. Momi da Daddy suka shiga motar Daddy. Iman da ya Ahmad da Auta suka shiga motar ya Ahmad. Momi da Daddy shigewa suka yi ciki, sai Auta ita ma ta wuce ta yi wanka. Iman da ya Ahmad kawai aka bari. Mota suka wuce suka kwaso kayan abinci suka jera a dining. Kiran sallah aka yi, Daddy ya fito suka wuce masallaci da ya Ahmad. Iman ta miƙe ta shiga ɗakin su Maryam. Nan ta ga Auta wai ita ma ta girma ta dawo ɗakin Adda Maryam. Alwala ta yi, ta saka wa Auta hijab suka yi sallah. Bayan sun idar ne suka fito, a nan suka tarar da Momi ta fito ta shirya cikin Holland Vlisco ɗinta. Ta yi kyau sosai kamar sarauniya. Gaisuwa aka sake yi, sai kuma su Ahmad suka dawo. Iman ta ce, "Momi, mu je mu ku ci abinci, na san kuna jin yunwa." Kafin Iman ta gama magana, Auta ta yi taraf ta ce, "Wallahi Adda kaman kin san yunwa nake ji." Dariya Momi ta yi ta ce, "Mu je to." Dining suka tafi, gaba ɗayansu kowa ya ja kujera ya zauna. Iman zama ta yi tsakiyar Momi da Auta. Iman ta tashi za ta yi serving ɗinsu. Auta ta riga miƙewa ta ce ita za ta yi serving nasu ɗin. Fara buɗe warmers ɗin ta yi ta ga tuwo, ai ko ta wani kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Sai ta buɗe ɗayan, miya ne a ciki, wani ƙamshi mai mugun daɗi ke tashi. Sai an ce maka miyan ciki ya yi daɗi ba. Wata warmer ɗin ta buɗe ta ga jollof ɗin macaroni, cikin murna ta buɗe na pepper chicken ɗin. Ta ɗauki serving spoon ta fara serving ɗinsu ɗaya bayan ɗaya. Momi da Iman ne kawai suka ci tuwo. Daddy da Ahmad macaroni suka ci. Babu abin da ke tashi sai ƙaran spoon. Gaskiya abincin ya tafi da su sosai da sosai. Gaskiya Momi ta ji daɗi sosai sosai. Daddy ne ya fara santi yake ce ma Momi, yake cewa, "Momi, wai Allah, wai Allah Momi ta zo ta ci macaroni, kada ta bari a bata labari." Ita ma ta ce ya zo ya ci tuwo, kada ya bari a basa labari. Daddy ya ce shi yasa har Ahmad ya yi ƙiba. Haka dai suka yi ta tona Ahmad da Iman. Ba su suka bar gidan ba sai ƙarfe 9. Gidan malam suka shiga suka yi ta fira, sai 10:30 suka wuce gida. Bayan sun koma gidan kowa ya yi wanka ya shirya cikin kayan baccinsa. Ahmad ya sami Iman yake faɗa mata cewar Wafi zai yi tafiya zuwa Dubai jibi. Kallonsa ta yi da wani irin expression ta ce, "Tafiya kuma Ƙalbi?" Ta fashe da kuka, rasa ya zai yi mata bayani yayi, ya rasa mai zai ce mata. Haka ya dinga lallashinta yana ce mata ba zai daɗe ba, kayansu kawai za su ɗauko. Duk da haka ta ƙi yarda. Magana ya fara mata a kunne, sai kawai ta fara dariya. Daga nan kuma suka wuce hanya. Bayan kwana ɗaya, Iman ce ke haɗa masa kaya, sauran awa ɗaya su tafi. Ita gidan Momi za ta tafi har sai ya Ahmad ya dawo. Tana shirya kaya duk jikinta a mace, kamar mara laka. Shi kuma ya Ahmad ya je ya nemo musu takardu a ɗakinsa. Lokacin da ya dawo, har Iman ta gama haɗa kayan. A bakin gado ya same ta ta yi uban tagumi, shi ma ƙarfin hali kawai yake yi. Zama ya yi a gefenta ya rungume ta, za ta masa kuka, ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Kissing ɗinta ya yi, sai da ya gaji don kanshi ya sake ta. Wanka suka shiga suka yi suka shirya. Ahmad ya fito musu da kaya ya saka a boot, suka kashe duk abin da ya kamata, suka wuce gidan Daddy. A can suka samu Mubarak, ba wani sallama Ahmad suka yi da Iman ba. Daddy ya ce su wuce ya kai su. Auta ta so ta raka su airport. Daddy ya ce daga nan kasuwa zai wuce. Maganar ido kawai suka yi, Ahmad ya wuce. Iman daurewa kawai take. Mommy ganin Iman duk ta damu sai ta ringa mata fira, har Iman ta saki jiki, suka yi ta yi fira. Daga fitan su Daddy gidan malam suka je suka masa sallama, sun sha addu'a wajen malam da Umma, sannan suka wuce. Zaman Iman a gidan su Ahmad ba ƙaramin farin ciki yake sanya wa Momi ba, tana jin daɗi zama da Iman. Haka Auta ma kafin Momi ta tashi Har ta shirya Auta ta masa breakfast. Ita ma Auta tana jin daɗi sosai. Tsakanin Ahmad da Iman kuwa sai abin da ya ƙaru. Kullum sai sun yi video call, ya ta bata labarin soyayya ruwa-ruwa. Satin su Ahmad ɗaya da tafiya kenan, kusan kwananta 3 kenan bata jin daɗi. Ƙirjinta na mata ciwo, dauriya kawai take yi, bata son Momi ta gane. Kicin ɗin ta je za ta ɗaura abinci, ta kasa yin abinci saboda jiri da take gani kaɗan-kaɗan. Gashi Momi ta fita, Auta kuma yanzu za ta dawo daga makaranta, bata san me za ta yi ba. Ɗaki ta dawo ta kwanta, shiru ta yi tana tunanin ƙalbi ɗinta. Tunda ya tafi take jin wani canji a jikinta, amma ta alaƙanta haka da missing ɗinsa take yi. Waya ta ɗaga ta kira shi, ringing ɗin farko ya ɗauka, kamar yana expecting kiran a lokacin. Ɗauka yayi suka sha soyayya, amma ta yi ƙoƙarin kar ya gane halin da take ciki. Suna cikin waya Auta ta dawo, suka yi sallama. Iman ta ce, "Auta, wallahi kaina ciwo yake, ban samu na miki abinci ba." Cikin tausayawa da ƙauna Auta ta ce, "Allah sarki Adda, sorry kin ji, babu komai, bari na dafa mana indomie, zaki ci?" Ɗaga mata kai Iman ta yi, sannan Auta ta wuce kicin. Indomie ta dafa musu mai rai da lafiya ta kawo musu. Iman ta zauna suka ci. Nan take Iman ta ji zuciyarta na tashi, sai ta ce, "Auta, ɗaɗɗauko min ginger ɗin nan a fridge ɗin kicin." Ɗauko mata Auta ta yi, sha ta yi sai ta ji daidai. Tana mamakin yadda bata damu da ginger juice ba, amma yanzu tana son ta sha. Yaji bar ma in ya ji yaji da citta da kayan ƙamshi. Yau ta kasance Friday, kwanan su Ahmad 9 da tafiya. Iman da Auta suka shirya suka je gidan Malam Yini. Umma sai ƙorafi take musu, wai kwana 2 ba su shigo ba. Tana kallon Iman ta fara tuhumarta, ta ga ta yi wani fari sosai, gashi mamanta sun cicciko kamar mai shayarwa, amma sai ta kame bakinta ta yi shiru kawai. Miƙewa Umma ta yi, wai za ta ɗaura abinci, fankasau za ta yi da miya. Auta ta miƙe za ta taya ta, ita kuwa Iman ta ce sai ta huta. Kallon mamaki Umma ta yi mata, sanin kanta ne Iman ba ta da ƙiuya ko ɗaya. Murmushi Umma ta yi cikin jin daɗi ta ce, "Ki ma yi zaman ki, ni ban ce ina son a taya ni ba, ni ma yi ma mijina abinci zan yi. Tsoho shekara 27 babu wanda ke taya ni, ni ke yin kayana. Ehe." Dariya Iman ta yi bata ce komai ba sanin halin Umma. Ita da Auta suka yi fankasau da miya. Ita Iman tana can tana waya da mijinta. Sai da suka gama miya, saura kaɗan su gama suyar fankasau Iman ta zo. Babu wanda ya ce mata ta tafasa ta sauke. Guri ta samu ta zauna, babu abin da take sai surutu kamar rediyo. Ana gamawa ko kwashewa ba a yi ba, wai ta ce za ta ci, yunwa take ji. Umma dai yau tana kallon ikon Allah. Cewa Umma ta yi, "Kin taɓa ganin na hana wani abinci a gidan nan? Ki je ki zuba mana." Miƙewa ta yi ta je kicin ta zuba funkasau guda 5, tana buɗe miyan ta ji ba za ta iya ci ba. Sai kawai ta ɗauko suga ta saka. Daga Auta har Umma babu wanda bata sa dariya ba. Allah sarki Iman baiwar Allah, sai kawai ta fashe da kuka. Daidai na Malam da Dadi suka shigo, sun dawo masallaci. Suka samu su Umma da Auta na dariya, Iman na kuka, ga uban abinci a gabanta wanda ko namiji ba zai iya cinyewa ba. "Iman, lafiya kuwa?" Cewar Dadi. Kunya ce ta rufe Iman, ta yi shiru tana goge hawaye. Shi kuwa Malam harara ya dalla mata, ita ma ta yi banza da shi. Sai ya ce ma Dadi, "Wace wannan? Wace wannan za ta cinye min abincin gida?" Cewar Malam cikin zolaya. Kwaɓe fuska ta yi bata ce komai ba. Dariya Dadi ya yi. Su Malam suna zolayan Iman, Dadi har ya shigar mata. Haka suka ci abinci suka tashi, ita ko Iman sai da ta cinye abincin ta ita ɗaya. A nan dai Iman da Auta suka yini, sai bayan isha'i suka koma gida. Suna zuwa gida Momi ta ce sun mata yaji. Washe gari bata tashi daga bacci ba sai 11. Haka take wannan mugun bacci yanzu. Ba ma ta san tana yi ba sai idan ta tashi. Miƙewa ta yi da wani mugun yunwa. Tana tashi ta je ta yi brush. Ta fito ɗakin Momi ta je ta gaida ta. Ta san Dadi ya fita. Ita Momi fita za ta yi. Tare suka jera, Momi ta yi hanyar waje, ita kuma ta yi dining.
Ta fara haɗawa sai chips da egg da plantain. Jikinta har rawa yake tana ƙoƙarin sawa a baki. Ta ji an ce, "Wifey, in dai ina na ba zan bari ki ba kanki wahala ba wajen ciyar da kanki." Zaro ido ta yi waje cikin matuƙar firgita ta ce, "Waye ya yi magana kamar Kalbi?" Jikinta sai ɓari yake yi, ta kai dubanta kansa. Wata wawuyar ajiyar zuciya ta saki. "Kalbi, yaushe ka dawo?" Kashe mata ido yayi, yana wani ƙasaitaccen murmushi. Matsowa ya rungume ta yana mata wani irin kallo. "Wifey, na dawo kina bacci. Mommy ta hana ni tada ki. Wai har yanzu zazzaɓin ne?" Ya faɗa cikin sanyin murya. Kai ta girgiza masa alamar a'a. Da ya ga alamar kamar har lokacin tana fushi, sai kawai ya fara bata abinci. Karɓa ta rinƙa yi kuwa. Ahmad ta yi mugun basa mamaki kada ta ci abinci. Kallonta kawai yake. Bai kai da mamaki ba sai da ta gama shan tea, ta fara nuna masa fridge, kuma ta ƙi magana. Miƙewa ya miƙe wajen fridge ɗin. Wani side ta fara nuna masa alamar ya ɗauko mata drinks. Ya ɗauko Coke, ta ce no. Haka dai ya ɗauko mata drinks kala-kala tana cewa no, har ya ɗauko ginger drink ɗin. Buɗewa ta yi ta sha, sannan ta ce masa thanks. Ɗazun amai take ji, da ta buɗe baki ta yi magana amai za ta yi. Ahmad ikon Allah ya tsaya kallo, ba shi da abin cewa. Sai sannu kawai yake mata, ta ƙi amsawa. Sai da ta dawo normal sannan ta ce masa sannu da dawowa. Ruwa ya bata ta sha, sannan ya ɗaga ta zuwa tsohon part ɗin shi. Bai ajiye ta a falo ba, ya nufi ɗakinsa kai tsaye da ita. Ya san ya yi laifi, dole ne ya yi lallashi. Ko ina tsaf, yana ta ƙamshi saboda gyaran da ya yi masa da ya dawo. Don shi mutum ne wanda baya son datti ko ɗaya. Jallabiyar jikinsa ya cire, daga shi sai boxer, ya haye kan gado. Jawo Iman ya yi, sai fushin shagwaɓa take masa jikinsa, tana ta ture shi, ita kuma alamar kar ya taɓa ta. Cikin sigar tsokana ya ce, matan Kalbi ɗinta, ai fushin ya isa haka tunda na dawo ba ko? Wallahi kayan ne aka samu matsala da su. Ina alƙawarin da ka min idan ka dawo? Wani alƙawari kuwa? Ya katse ta da hanzari. Za ta ƙara magana ya ɗora bakinsa a kan nata. Bayan komai ya lafa, sun yi wanka sun fito. Ahmad ya taimaka wa Iman suka gyara gidan, har girki ta yi yau. Bayan sun gama ya ce mata ta je su haɗa kaya. Kallonsa kawai ta yi ta ce, "Kalbi, wani kaya kuma? Ai Mommy ta ce ba zan koma ba." Wani irin mugun kallo ya mata ya ce, "Yarinya, idan muka koma za ki yi bayani kuwa." Dariya ta yi ta ce, "Bari dai Mommy ta dawo. Bari tun yanzu na fara hukunta ki kafin Mommy ta dawo ɗin." Miƙewa yayi zai kamo ta, ta ruga da gudu. Haka suka ta zagaya falon suna jifa da pillows da kujeru. Kamar wasu yara sun yi kaca-kaca da falo ɗin. Mommy ce ta dawo tun ɗazun take sallama amma babu wanda ya ji ta. Iman ƙoƙari take ta rama jifan da ya mata, shi kuma sai gudu yake. Ta taho da gudu wani irin jiri ya ɗibe ta shu. Ahmad maza yayi ya tallabe ta, ta suma. Idan hankalin Ahmad da Momi yayi dubu ya tashi. Wani mugun kallo Momi ta yi masa, sannan ta ce, "Kai, sai an ce ma ka ɗauke ta mu tafi hospital?" Ruɗewa ya rasa ina zai ga key ɗin motarsa. Momi ce ta miƙa masa nata, ta ce su wuce. Ɗaukan Iman ya saka ta a motar, sannan ya tada duka suka tafi asibitin Murtala, nan ne suke da kati. Suna zuwa direct office ɗin wani abokinsa suka wuce. Aka karɓe su hannu biyu, aka kwantar da ita a gadon marasa lafiya. Aka ce su Ahmad da Momi su fita. Waya Momi ta ɗaga ta kira Daddy, ta sanar da shi. Ahmad sai zagaye yake, duk hankalinsa ya tashi. Ya rasa mai zai yi gaba ɗaya. Ana cikin haka Daddy ya zo, yake tambayar me ya sami Iman ɗin. Cikin faɗa da ɓacin rai Momi ta fara cewa, yarinya ba lafiya gare ta ba, wannan yaro ya zo ya sa ta guje-guje, ƙilan gajiya ta yi, gashi kuma mara hankali ya ƙi barinta ta huta. Sun yi min kaca-kaca da falo, sai ka ce auta.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.